Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, muna tare da ainihin shahararren mawaƙin nan na harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah, wato Sidi Uzairu Badamasi, wanda ya tattaki tun daga garin Kano ya taho nan garin Katsina domin yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan cikin garin Katsina, yayin da yanzu za mu tattauna da shi insha Allah, sai ku biyo mu. Allah shiga ta malam, sannun ku.
Na'am, yau barkan ku da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
Allah ya girmama ladan ku.
Muna muku ban gajiya malam.
To insha Allah mu muna muku ban gajiya da fatan Allah ya girmama lada.
To masha Allah, da farko a wannan rana ce ta maulidin fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shin su malam, wani sako za ku isar ga al'umma a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci?
To insha Allah saƙon mu ga al'umma shine cewa kowa ya ƙoƙari ya ga ya samu hazzi daga rahamar Allah da Allah ta'ala ya ce ya ba mu, ya ce mana da manzala Bismillahir rahmanir rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To rahaman nan kuma bai wuce kaman nuna damuwa da al'amarin manzon Allah, farin cikinsa da baƙin cikinsa ba. Kuma ko ba komai a tarihi malamai sun gaya mana ran da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rana irin ta yau ɗin nan, an ce akwai Abu Lahab daga cikin manyan makiya manzon Allah ne a garin Makka, ya yi murna har ya yanta manya. Kuma tarihi aka tabbatar mana cewa hatta a yanzu haka a lahira ana rangwanta wa Abu Lahab a duk ranar Litinin, masu ruwayar Litinin, masu ruwayar Juma'a kuma duk ranar Juma'a. Dan me? Saboda ya yi murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har ya yanta baiwa. Duk da bayan wannan ya yi hakan, da manzon Allah ya fara kira ya taɓa sa hannunsa mara albarka ya daki manzon Allah, har Allah ya saukar da sura kusan da guda ya kira shi da tabbat ya da abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Wannan sura kacokaf ta bayyana mana matsayin Abu Lahab da kuma matsayin da Allah ya ɗauka a kansa. Amma malaman tarihin sun tabbatar da cewa wannan rana da ya murna ta haihuwar manzon Allah, har yanzu haka ɗin nan duk ranar Litinin a masu ruwayar Litinin cewa ana masa rahama a wannan wuni na Litinin, masu ruwayar Juma'a kuma wanda ita tafi ƙarfi, ta dalilinsa ne ma aka samu cewa duk wanda ya je lahira ranar Juma'a ana ce mana in ya je ranar ma ba 'yan aiki. Dalilin wa aka samu? Dalilin an yanta ta saboda Abu Lahab ya yi murnar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaga babban abun kwaɗaitarwa ne ga al'umma wanda ma bai fahimci haka ba, to ya kamata ne ya karatu, da ilimi ne ake gane me ya kamata a yi, ba da hauragiya a gari ba. To wannan ne shine saƙon mu zuwa ga al'umma cewa lalle al'amarin manzon Allah ba al'amari ne na wasa ba, ibada ce wadda sabo bai bata ta. Saɓon nan kuwa hadda kai hannu ga manzon Allah, amma bai iya rusa Abu Lahabi a lada na maulidinsa ba da yayi. A shi wannan kaga ba mu da wata ibada wadda ta wuce mana murna da ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun koma wannan batu na malamai insha Allah.
To wasu suna ganin cewa kamar wannan wata bid'a ce aka kirkiro ake yi, annabi bai ba, kuma yanzu ana ta yi da kaɗe-kaɗe da sauransu. Me su malam za su ce ga masu wannan?
Na'am, to shikenan idan bid'a ce kaga ai kamar abin da na kawo su ma a ruwayoyinsu sun kawo cewa shi Abu Lahab ɗin nan wannan bid'a din da ya sami tagomashi ga wannan bid'a. To kaga in bid'a ce za mu iya cewa ni'ima hadhihi bid'a. Tun Abu Lahab ba a wajen manzon Allah ya koya ba yayi ko? Amma dai da din an gaya mana kuma ga abin da ya samu. To saboda haka mu ma za mu iya aikatawa wannan bid'a, zo muna neman dace din a wajen Allah madaukakin sarki. An lura? To shine insha Allah gaba wannan.
Insha Allah, dangane da kuma ainihin haɗin kansu ainihin musulmai baki ɗaya, me su malam za su ce, wani kira su malam za su yi ga al'ummar musulmi baki ɗaya?
To wannan laruri ne wanda ba wanda ya jahilce shi daga cikin al'ummar musulmi, ko ba komai idan ana zaune a gari ana batu akan wancan ya soki wancan, wancan soki wancan, in makiya addinin nan suka zo za ka ga in sun tashi darawa al'umma ba sa ware ɗan kaza da ɗan kaza. Kuma in dai mutum yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ai an haɗu. Ban ga wani dalili ya ce kuma wannan aikin ba naka ba ne ba, ko kuma ko su kansu masu faɗan yanzu kaga alhamdulillah Allah ta'ala ya sa da iddila'i da rahama, kuma wannan shi muke roƙa musu daman ƙadarin manzon Allah ya zo a cikin zuciyarsu fiye da komai. To ka su kansu yanzu daga cikinsu akwai wanda suke ganin maulidin nan fa ba matsala ba ne ba dan an yi shi, wasu ma har sun fara. Ko jiya ma na ga wani clip daga Saudiya ɓangaren Riyadh, an yi riyaza na zagaye a garin Makka murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ci gaba ne. To mu kiran mu gare su, ko da ba su fahimta ba to su daina zagi, domin zagin zai iya nesanta su da abun. Su yi bahasi ne da bincike, radda Allah ta'ala ya sa suka fahimta ga mun su mutu, falillahi alhamdu. In kuma sun mutu ba su fahimta ba, to ba za su ji wa Allah suna faɗa da wannan rana mai muhimmanci a wajen Allah madaukakin sarki ba. Wannan shine shawara ga su al'umma masu faɗa. Amma tabbas manzon Allah shine ya haɗa kowa da komai.
Guri ɗaya, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alam. Alam ɗin nan duk wani abu ya shiga cikin in ka ɗauki Allah madaukakin sarki. An lura? To wannan shine insha Allah manzo Allah ya haɗa kowa da komai, ba iya mutum da aljan ba, balanta ne wani ɓangare na fahimta kana Tijjaniya, Qadiriyya, abin da suke kira da Shi'a ko Izala ko Salafiya ko wanda ake kira da Qur'aniyun, da duk wani ɓangare ma da musulmi, hatta ɓangaren wanda ba musulmi ba, duk namu ne, duk su zo, annabin nan namu ne. Kuma duk wani hanyoyi da za mu bi mu jawo su. Yanzu ai kana gani ga kabiloli nan kala kala da aka kawo, suka zo suka yi taken gidansu, kowa ya yi abin da ya iya, inda ya zai koya a gidansu. To kaga ba wanda aka ce kuma ya bar wajen, wannan bid'a ce. An lura da masu raye-raye da masu kaɗe-kaɗe, duk ba wanda bai zo ya taka. Kowane tsuntsu ya zo ya yi kukan gidansu a nan gurin ko. To kuma wannan shine ai babban haɗin kai na al'umma. In ka zo hatta mai kiɗa ba a hana shi ba, balanta ne mai cin aswaki ko ya ɗage wando. An lura? To wannan shine Annabi Muhammad, shi haɗa komai insha Allah. Eh, madalla.
Malam, mun gode, Allah ta'ala ya saka Allah ya maida ku gida lafiya.
Allah ya gina mu lada. Ilahi ya Rabbi, kuma Allah ya saka muku da alheri.
Masha Allah, saƙon da aka isar ga al'umma, Allah ta'ala ya ba da ikon amfanuwa da shi.
Amin ya rabbal alamin.
To masu kallon mu, muna godiya sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.